الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin al'arba'unan nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab al-Hanbali yayi wa sharhi da mai taken Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadisan min Jawami'il Kalim. Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yau muna yini na 23 ga watan Zulqa'ida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da yini na 12 ga watan 6 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na bakwai cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, ko majalisi na takwas, majalisi na takwas, wanda insha Allah za mu tashi ne a farkon hadisi na takwas. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen gayin daidai da aiki da daidai. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace alhadisu thamin, alhadisu thamin an Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Wannan shine hadisi na takwas. Kun ga dai kamar jiya muka fara karatu, yanzu gashi muna hadisi na takwas. Ya lait da a ce waɗanda suke bibiya muna har da cewa ma al'akal a ce an hardace, a ɗan samu abin da za a samu na guzurin hadisai shi ma. To Allah ya sa haka. Ai yanzu ba a makara ba. Wanda ya bari ya yi lodin kaya kenan, ya ƙoƙari ya hardace hadisai takwas da muka gani a baya. Kuma alhamdulillah, duk karatu da ake a sajjale akwai bidiyo, akwai audio, mutum ya je ya bibi abin da aka karanta. To Allah ya sa haka. Hadisi na takwas, hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa gabaki ɗaya. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, umirtu an uqatila an-nasa. Manzo Allah ya ce an umarce ni da in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma Muhammadu ma'aikin Allah ne, wa yuqimus salata, kuma su tsaida da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka yi aikata hakan, wannan abubuwa da aka ambata, asamu minni dima'ahum, to sun kare jinanansu game da ni, sun kare jininsu gare ni, ma'ana jininsu ya zama haramun in taɓa. Wa amwalahum, haka dukiyoyinsu, sun kare dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai kuma idan haƙƙin musulunci ya bi kan jininsu ko dukiyarsu. Idan haƙƙin musulunci ya zo bayan sun yi wannan abun, to haƙƙin musulunci kuma yana iya ɗauko jinin nasu ko kuma dukiyarsu. Amma in dai suka yi hakan, to manzon Allah, Allah ya umarce shi da ya kame hannun shi, ya kame daga dukiyarsu.
Hisabuhum ala Allah ta'ala, sauran abin da suke riƙe da shi a zuciya, hisabin su yana wajen Allah maɗaukaki. Aikin su da suke aikata na ɓoye, wannan Allah ne zai musu hisabi akai. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Sai da Imam Muslim a ruwaya shi babu illa bi haqqil Islam, mu riƙe da kyau. A cikin ruwaya ta Imam Muslim babu illa bi haqqil Islam. Wannan ziyada ce wannan tafarrada bi hadha al-lafz Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi yake bantu da wannan lafazin duna Muslimin, banda Imam Muslim. Wannan hadisin, kamar yadda muka ce, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin littattafansu. Daga ruwaya ta Waqid ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah Ibn Umar an abihi an jaddihi Abdullah Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kuma shi ya amso daga Abdullahi dan Umar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu har zuwa ƙarshe. Sai dai irin wannan hadisin akwai ma'anoni da dama da suka zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min wujuhin muta'addida, daga huskoki daban-daban, lafazozi daban-daban, yanayi daban-daban. Akwai ruwayoyi masu kama da irin wannan, amma wannan ruwaya da muka ambata, ruwayar Waqid ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah Ibn Umar an abihi an jaddihi an Abdullah Ibn Umar, wannan ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim, wanda Imam Bukhari ya yi tafarrudi da lafazin illa bi haqqil Islam duna Muslim, wannan ruwaya ta su ce. Amma akwai ruwayoyi waɗanda ba wa'annan ba. A cikin Sahihul Bukhari har ila yau akwai hadisin Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Irin wannan hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa, ma'ana an-nas al-mushrikin. Allah ya umarce ni da in yaƙi mutane waɗanda ana nihin mushrikai a nan, waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Manzo Allah ya ce hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ruwaya ta Imam Anas muke, wannan lafazi na Anas ibn Malik muke karanta. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa idza shahidu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa sallu salatana واستقبلوا قبلتنا وأكلوا ذبيحتنا فقد حرمت علينا دماؤهم وأموالهم إلا بحقها. Wannan riwaya Imam Ahmad, wannan bisuwan shi, wannan riwaya ita ce riwaya wadda Imam Bukhari ya fitar da ita, wanda daga sahabi Anas ibn Malik. Haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da wata riwaya daga Mu'az bin Jabal, Allah ya kara masa yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma umirtu an uqatila an-nas, sani dai an umarce ni da in yaƙi mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, sai ya ce wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma Muhammadu ma'aikin Allah ne, wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka, fa idza fa'alu dhalika faqad asamu aw asamu dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, kunga illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah azza wa jalla. Wannan ita ce ruwaya ta Imam Ahmad da ya fitar da ita, hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Haka Imam Ibn Majah shi ma ya fitar da irin wannan hadisin da sauran malamai da suka fitar. Akwai ruwaya ta wadda aka samo daga Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda shi ma. Sai dai mashhuriya ta ruwaya ta mai sunan shi Abu Huraira, malamai suka ce laysa fihi dhikru iqamis salati wa ita'iz zakat. A cikin ruwaya ta Abu Huraira wadda ta zo babu iqamis sala wa ita'iz zakat. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, faman qala la ilaha illa Allah asama minni malahu wa nafsahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam illa bihaqqiha wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. To kun ga ruwayoyi suna da yawa waɗanda suke zama shaida ga wacce ruwaya da muka samu. A ƙarshen hadisin aka ce manzo qara'a, sai manzo Allah ya karanta a hadisi na Abu Huraira da muka ambata na farkon nan. Ma'ana wancan ruwaya ta Abdullah Ibn Umar muke karantawa a cikin matanin mu hadisi na 8.
Akwai lafazi na Imamu wani bisun shi na Abu Huraira, manzo Allah sai ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Aka ruwayoyi suna da yawa, dukkaninsu ma'anoninsu idan muka bi za mu ga za su haɗe ne zuwa ga ma'ana guda ɗaya. Wanda hadisin nan me yake nihi? Yana nihi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya mishi umarni da cewa annas ana nihin mushrikai. Manzo Allah ya ce Allah ya mai umarni da yaƙi mushrikai. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Mushrikai a farkon al'amari sun takurawa musulunci, ji suke kamar musulunci ba yanda zai yi, aka sa musu ido, ba abin da ba su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce tuni ka tuna lokacin da kafirai suke ma makirci. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, suna ma makirci su kashe ka ko su tsire ka ko su kore ka ko su yi kaza, aka yi ta shirye-shirye. Allah ya ce suna makircin, Allah yana maida musu makirci. Ba abin da ba su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cutarwa sai wadda ba su tuna ba. Sun yi niyya a ƙarshe ma su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yana kare shi daga makircinsu. Har manzon Allah ya yi hijira ya tafi garin Madina, a hakan ma ba su bar shi ba, suka rinka yi ma manzo Allah cutarwa daban-daban, har Allah ya ce udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ya ce kai an shelanta daga yau waɗannan waɗanda ake yaƙa an zalunce ku. Allah ya ce da Allah subhanahu wata'ala yana ta kame manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ta aje ai ta sallah. In suna so ai yaƙi sai a ce aje ai ta sallah, ku bari kada ku rama, ku bar su su yi abin da za su yi. Suka yi abin da suka yi suka ƙara. To yanzu gawo ya juye da mujiya. Allah sai ya shelanta wa manzo Allah sallallahu da sahabbai da cewa aje a yaƙi, aje a yaƙi dukkan wani mushriki wanda bai imani da Allah ba, kada a saurara mai. Tunda dai sun ce ba za su yi ba, kiyayya za su gwadawa Allah subhanahu wataala. Ce a yaƙe su. Kai in ba wannan yaƙi ba da aka Allah ya sa an shar'anta yaƙi a farkon al'amari, wallahi kafiran nan da ba su bar addini ba ya. Daga nan fa aka ce to sun yi yaƙin ko ba su yi yaƙi ba, matuƙar aka haɗu da wanda bai yi imani ba to a yaƙe shi. To daga nan ne fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mun umarni an uqatila nasa, in yaƙi mutane, ma'ana mushrikai, in yaƙe su. Manzo Allah ya ce ka in ƙyale su hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah. In yaƙe su kuma dukiyarsu ta zama mini ganima. Kasan addinin musulunci idan aka yi yaƙi ko ba a yi yaƙi ba, aka je yaƙan wa'ansu mutane suka gudu, to dukiyar nan tasu ta zama dukiyar musulmai. Musulmai ne a tsakaninsu za a raba, akwai kaso na Allah da manzonsa, sannan saura a rabawa jama'a. To wannan Allah ne ya shar'anta mana cin ganima, wanda kuma bainal qausain zaka ga yanzu mutane suna maida abin izgili. Da aka yi misali aka yi da zaɓe a Najeriya, tunda an ci da zaɓe wasu fati sun ci mulki, kawai suka fara fasa gidajen mutane wai ganima ne. Yan wannan ba suka faɗin suna cin ai tunda lokacin manzon Allah ma in aka yi yaƙi ana cin ganima, to yanzu tunda sun ci su shikenan dukiyarsu ta zama musu ganima. Kaga wannan ba ganima ba ce ba. Da sauran abubuwa da yake faruwa na kwanan nan, mutum ya je ya faɗa shagon mutum ya kwashi kayan shi wai ganima ne. To wannan ba daidai ba ne ba. Ita ganima wata aba ce wadda asalinta shari'a ce ta shar'antar muna. Ga hanyar da ake samun ganima. Kenan ɗaukan kayan mutum da sunan ganima wannan ba gaskiya ba ne ba, wannan sata ne. Bal ma zai iya kai ka zuwa ga kafirci idan ka ƙudurce haka. To manzo Allah sallama Allah ya shar'anta musu da cewa idan suka samu wani yaƙi da yawa sai.
Sai su huta, ba za a yi yaƙin ba, mutanen su gudu su bar dukiyoyinsu. Shikenan, wannan dukiya ta zama ganima, a zo a raba. Haka ake yi. Akwai yaƙin da aka fita aka raba, akwai wanda ya samu raƙumi 100. Kaga aika musulunci lokacin ya samu, an samu ganima. Kai, raƙumi 100 ai ba wasa ba ne ba. Har ya zama akwai waɗanda suke wuta da tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan munafikai domin harkar ganima kawai su samu su ci. Ya zama suna da sha'awa na wannan dukiyar da za a ba su. To dai mahallin shahid shine mushrikai Allah ya halatta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, ya kashe su, kamar yadda suka takurawa musulmai a baya. Kuma Allah ya shar'anta mai, ya halatta mai ya ci dukiyarsu, saboda ba su imani da Allah ba bisa wannan tarihi da na ba mu na baya. Allah ya shar'anta cewa yanzu an yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to an ce in yaƙe su har sai sun shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wa yuqimus salata wa yu'tuz zakka, sannan su tsaye da sallah kuma su ba da zakka. Manzo Allah ya ce fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata hakan, to asamu minni dima'ahum, sun kare kansu, sun kare kansu gare ni, ma'ana zan ƙyale su, jinin su ya sha. Idan mushriki kafin a zo kan shi ya musulunta, ko ana cikin yaƙi ya ji wuta ya musulunta, ya shaidawa abun bauta bisa cancanta sai Allah, ya raida da shari'ar musulunci, to shikenan daga ranar kuma ya zama musulmi, jinin shi ya halatta, wani ya haramta, dukiyar shi ma haka kuma haramun ne ka ɗauki dukiyar shi ka ce ka ci ganima. Ashe ba a cin ganima dukiyar musulmi ko? Musulmi in ya musulunta ba za ka ɗauki dukiyar shi ka ce ganima ne, sata kai ko ƙwace, ko ka yi sata ko ka yi ƙwace, ko ka ci amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare kansu, sun kare jininsu, kuma sun kare dukiyoyinsu. Ma'ana dukiyoyinsu da jininsu ya zama haramun yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ko ɗaya daga cikin musulmai ya taba. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai da yasa malamai suka tattauna hukuncin jama'a idan mutanen da da kafirai ne suka shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah suka yi imani, ko kuma mutanen da suka yi imani a ƙarshen al'amarinsu ya zo sun ba su raida da sallah ko zakka ba, da sauran dai matsaloli da suke ƙarƙashin wannan hadisin. Malumai sun tattauna sosai akan wannan al'amari. Aka ce ya hukuncin mutanen da suka bar sallah bayan suna la ilaha illallah, ya halatta a yaƙe su ko bai halatta a yaƙe su ba? Ya hukuncin mutanen da suka bar azumi, ba sa azumi su, amma suna la ilaha illallah suna sallah, ya halatta a yaƙe su ko bai halatta ba? Ya hukuncin waɗanda ba su hajji ne amma suna sallah, suna azumi, suna zakka, ya halatta a yaƙe su ko bai halatta a yaƙe su ba? Da sauran matsaloli masu tarin yawa waɗanda a ƙarƙashin wannan hadisin malumai suka tattauna. Kuma kadda ka yi tsammanin malumai na kusa-kusa, a tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, mas'ala da malamai suka tattauna shine cewa idan mutum ya ce la ilaha illallah bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, da mujarrad faɗan shi na la ilaha illallah yana sa jinin shi ya zama haramun, yana sa dukiyar shi ta zama haramun. Wannan mas'ala ce wadda malamai sun tattauna ta. Ma'ana shi ba zancen harkar sallah, ba zancen harkar azumi, idan ya ce la ilaha illallah kadai. Malamai suka ce ya zo a hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ba kauye ya zo yin imani, da ya zo yin imani ma sai shar'anta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa mai sharadi cewa shi a cikin salloli ma akwai wanda bai zai ba. Manzo Allah dai ya ce to ya amshi la ilaha illallah. Bayan ya amshi la ilaha illallah da sunan cewa akwai salloli ma da ba zai yi ba, aka amshe shi a matsayin musulmi. Shi yasa wa'ansu suke ganin cewa wannan yana nuna cewa ashe idan mutum ya ce la ilaha illallah kadai, wannan yana sa jinin shi ya halatta, ya haramta, kuma dukiyar shi ta haramta. Amma wannan mas'ala tuni malamai suka tattauna ta. Sannan haka Ali ibn Abi Talib, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yaƙin Khaybara ana cikin gumurzu, manzo Allah sallallahu alaihi Da daddare sai wani magana, ya ce gobe in Allah ya kai mu zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzon Allah, wanda a ƙarƙashin shi Allah zai buɗe Khaibara. Da sahi da aka wayi gari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya wayi gari yana fatan shi za a ba. Kowa gurin shi ya zama shine wanda za a ba wannan, saboda duk wanda aka damka ma wannan ya samu shaidawa cewa masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne, kuma manzon Allah yana son shi, Allah yana son shi. Sahiya tana yi, manzon Allah sai ya ce ina Ali, yarhamukallah, ina Ali? Aka ce yana ce yana fama da ciwon ido, an ji mai a cikin idon shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo, ya ce a kirawo shi, aka zo da Ali, ido yana ciwo, manzo Allah ya mai addu'a ya warke. Manzo Allah ya damka mai tuta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce imshi, tafi, wala taltafit, kadda ka juya, hatta yaftaha Allahu alaik, har sai Allah ya buɗe garin Khaibara a hannunka. Fasara Aliyu, Aliyu sai ya tahiya shay'an, ayya shi ya ɗauki hanya yayi gaba, yana tsakan tahiya ya ce manzo Allah ya aika shi yaki, amma akan me zai yaki? Summa waqafa, sai ya tsaya. Manzo Allah ya ce wala taltafit, kakka juya ma ko? To Aliyu kuma an hana shi juya, yanzu ba zancen ya juya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tsakan tahiya yayi gaba sai ya tsaya, ba juyawa, tunda manzo Allah ya ce kai juya. Kaji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yau idan manzo Allah ya ce ma ka kai kaza, ya kai kwaskwari ba, sai kai ƙoƙari ka gyara. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai kaza, to za ka yi ƙoƙari. In manzo Allah ya ce kai kaza, sai ka mai kwaskwari ba. To kaga su ba su da misali kaman gemu ko, sai ga mutum yana ta kuskure ma, ya maida shi wani curit kamar wani dan bai gambara, wai duk kuskure ma ne. Duk wannan abubuwa rena manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jawo. Sahabbai ba su haka. In kai ne ka rugo da gudu, matsala na mance ko na mance ban tambaye ka kaza ba. A sahabbai suna bin magana manzo Allah bidikka, suna bin ta sau da kafa, kiyayewa suke, ba su son saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali ya tsaya, summa waqafa fasaraha, yayi ya daga murya tun ƙarfi, ya ce ya Rasulullah, ala ma da uqatilun nas, inna tahi kan me ya zan yaƙe su? Sai manzo Allah ya ce qatiluhu, ka je ka yaƙe su, ala an yashhadu Allah ilaha illallah, har sai in sun shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma Muhammadu ma'aikin Allah ne. Fa idza fa'alu dhalika, manzo Allah ya ce idan suka yi hakan to ka tsaya, faqad asamu minka dima'ahum wa amwalahum, jinin su ya zama haramun kataba, dukiyar su ya zama haramun kataba, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin la ilaha illallah. Wa hisabuhum ala Allah azza wa jal, kuma hisabin su yana wajen Allah mai buwaya da ɗaukaka. Kaga wannan hadisin ya nuna mana mujarradin al-ijaba ila shahadatain, mujarradin mutum ya raida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan yana zama asama, yana zama kariya lin nufusi wal amwal, yana zama kariya ga dukiya, yana kazuwa kariya ga rayuka. Sai dai idan kuma aka yi wani abin da yake taɓa haƙƙin la ilaha illallah. Daga cikin haƙƙin la ilaha illallah, kamar yadda za mu ga Abubakar, alimtina anis sala. Mutum ya ce baya sallah, ai ya lalata la ilaha illallah. Mai la ilaha illallah baya sallah, ya lalata la ilaha illallah. Ko mai la ilaha illallah yayi imtina anis zakka ba'da dukhulil islam, bayan mutum ya shiga musulunci ya ce kuma baya ba da zakka, wannan ya bata la ilaha illallah, kamar yadda sahabbai za mu gani, wa ala ra'sihim Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Kuna da labarin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bayan manzon Allah ya rasu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi saɓani kan al'amarin wasu mutane. Akwai da yawa daga cikin jama'a ƙarshen shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake karanta labari daga shekara ta 8, kasratul wufud haka ake taho, tawagogi suka yawa suna zuwa suna amsan musulunci. Sai yan bilabitu su zo, misali a ce headquarter Madina nan Gudumare, yan butti su zo su yi imani, suna tahiya yan Kuluje sun zo, suna tahiya yan Sudu sun zo, suna tahiya yan Jaje, haka aka yi ta zuwa ana amsan imani, ana zuwa ana yada. Shekara ta 9 tana karewa, manzo Allah ya bar duniya, to da yawa kuma sai suka koma ruwa. Aka ce to shikenan, dama mai addini ma ya tafi, tunda manzon Allah ake ma addinin, shikenan daga yau su sun bar addini. Kamar yadda dai da yawa daga cikin mutanen mu, musamman sufaye, suke fahimta addinin ma manzon Allah ake ma.
Dan haka zaka je in baka bani dan manzon Allah ban na so. Duk abin da za mu samu falala in ba ta manzon Allah bace ba masu wannan duka ba wani gwaninta ba ne ba, kuma ba wani ƙaunar manzon Allah ba ne ba, ba wani girmama manzon Allah ba ne ba. Wanda haka mutane suka fahimta a zamanin da manzon Allah ya rasu. In suka yi tamahanin addinin manzon Allah nashi ne dama, kuma shi ya tafi, addini ya ƙare. Shi yasa wa'ansu suka bar ma addinin kwata-kwata, wa'ansu ba su bar shi kwata-kwata ba, wa'ansu abubuwa ne suka janye kansu daga ciki. Wata haraka ta addini suka janye, kamar waɗanda suka ce su daga yau zakka ne ba za su ba da ba. To kaga sauran da suka ce sun bar addini kwata-kwata, wannan kaga al'amarin su yana hili, saboda an san su addini suka rabu da shi, yanzu dole a yaƙe su. To wannan ba su bar addini ba, suna cewa la ilaha illallah, amma su zakka ce suka ce ba za su ba da ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To a nan ne fa Abubakar ya ce zai yaƙe su. A Umar ya ce, ya za ka yi ka yaƙi mutanen da suna la ilaha illallah? Manzon Allah kuma ya ce umirtu an uqatila Allah, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, faman qala la ilaha illallah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqi. Allah ya umarce ni da iyaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, to ya kare jinin shi, ya kare dukiyar shi, sai dai da haƙƙinta. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jal, hisabin shi na wajen Allah, ba ruwanka. Abubakar ya ce, aha, haka ka fahimta? Ya ce, to la uqatilan man farraqa baina salati waz zakka. Yace ni zan yaki duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Yace fa inna zakata haqqul mal, ita zakka haƙƙi ce ta dukiya. Yace wallahi da za su hana ni wani abu wanda suke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komin ƙarancin shi, ko da a ce bisuwan shi da baibayi suka hana ni, ko sirri suka hana ni wanda suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da zan yaƙe su. Baka ji ba manzo Allah ya ce illa bi haqqiha ba, sai da haƙƙinta. In la ilaha illallah ya taɓa haƙƙinta, za a yaƙe shi. Eh, Abubakar, Umar yana jin wannan ya ce, eh, fa wallahi, na rantse da Allah, ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadr Abi Bakr. Lalle na fahimta Allah ne ya buɗe ƙirjin Abubakar, ya fahimci mu abin da ban fahimta ba. Kaga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in wani ya ce a kai ba yayi, daga nan shi ma ya ja mutanen shi ko shikenan ayi wani yan tawaye, musamman ma yana ga yana da wata ‘yan shubha. Su ba haka ba sahabbai suke, ba sa yin wani jayayya wai don su ci galaba. Magabata ba su kasance ba suna jayayya don galaba. Don me ake jayayya? Ana jayayya ne don gaskiya ta hutu hili. To wanda yake jayayya don gaskiya ta yi galaba, ina ruwan shi shine ya ga gaskiyan ko wani ya ga? Ba ruwan shi. Duk wanda kaga yana jayayya kuma yana so ya yi galaba, shi yake so ya yi galaba, yana jayayya, idan aka kada shi zai ji haushi. To daman ba addini bai kima aiki. Wanda kuma wanda shine halin almajirai da yawa na zamanin mu. Mutum kaga yana rigima, so yake kawai ya galaba, baya so ya faɗi, baya so ya faɗi. Bil munasaba, Malam Adam yana labari shekara da ta wuce, akwai wanda ya fito yana hada salloli da dalilin ruwa ɗan kaɗan kaɗan, ya ce bid'a ne. Hada salloli bayan an ɗauke ruwa bid'a ne. Hada kaza sai mun na taɓa shi, na ce mai wannan bid'a da kai gayawa, wannan shine bid'a asali, wannan shine bid'a. Bid'antar da abin da manzo Allah bai bid'antar ba, ya shelanta a cikin wata majmu'a za a yi muƙabala da ni da shi. Ana shigowa, in kaga abubuwan babu irin cin mutunci, ba a fara muƙabalar ba ma an fara cin mutunci. To daga wannan abu bai da amfani, tunda asali ba gaskiya so ake wai kai za a yi muƙabala da kai ko za a yi tattaunawa da kai akan wani al'amari, amma sai an ci ma mutunci, sai an zage ka ko wani abu, sai rai ya ɓaci. Yanzu in kai ma ka mai da sai ku koma kuna rigima har ana taɓa shakhsiyya. Yanzu kamar abin da na gani wanda yan uwanmu suke aikata, aka aikata a ƙasar Najeriya. Ana haraka ne na cewa wani ya gayi kalma wadda ba ta yi daɗi ba ga manzo Allah sallallahu alaihi, suna ganin hakan da yayi ba kalma bace ba ta ɓatanci, amma salon shi bai yi kyawu ba. A cikin Ahlus sunna nake magana.
Wasu suna ganin cewa kamar usulubin shi bai yi kyau ba ne ba da ya gaya. Wasu shi kuma suna ganin cewa ai waɗanda suke ganin usulubi na munafukai ne. A ta yaya hakan kowa yana ma kan shi raddi. To wai daga cikin waɗanda suke raddin, wai har na ji wani yana cewa wai mutum in ya tashi ta yawo yana sa babban riga da babban buroderi. Me ya kawo wannan abu a ciki? Babban riga da babban buroderi da wani abubuwa, me ya kawo wannan a cikin al'amarin kare tauhidi kuma kamar haka? Kaga an bar maudu'i. Wannan san ba karantarwa ta addini bace ba. Ba karantarwa addini bace ba. Karantarwa addini abin da ta koyar mana da shi shine duk lokacin da kake in ma kana jayayya, Allah ya ce wajadiluhum billati ya ahsan. Ba hana jayayya ba, ba hana tattaunawa ba akan matsala ta addini, amma kana tattaunawa ne domin gaskiya ta bayyana. Ya yi gaskiya kai kake tare da ita, ya yi kuma ba kai ba kake tare da gaskiyan nan ba. Ba muna addu'a muna Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ko daga ina ta wuto, kuma ka arzuta mu da bin wannan gaskiya. Wa arinal batila batilan, ya Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, warzuqna ijtinaba, ka arzuta mu da nisanta ƙarya nan ko da mu muke aikata ta, ko da shekara nawa muna aikata ta, Allah in ƙarya ce nuna mana ita kuma ka azurta mu mu daina ta. Haka muke addu'a a koda yaushe. To dan menene kuma yanzu kana yi sai ka gano ashe ƙarya kake aikata, kuma sai ka zille ka koma yin sharri, ka koma yin kage, ka koma ka wannan ba tafarkin magabata ba ne ba. Ba tafarkin magabata ba ne ba. Umar radiyallahu anhu yana ji me ya ce? Wallahi ya ce wannan magana kawai Allah ne ya keɓanci Abubakar, ya buɗe ƙirjinsa ya fahimtar da shi abin da mu ba fahimta ba. Yace da na ga Abubakar ya tsayan nan akan wannan, fa'araftu annahu alhaq. Wallahi na gane cewa wannan gaskiya ne. Abinda Abubakar yake sama shine gaskiya. Dan haka Abubakar, je ka, muna bayanka. Je ka, abin da Allah ya nuna man nan muna bayanka. Miye za a yi? Za a yaƙi waɗanda suka hana mi zakka. Dalili shine zakka haƙƙi ne na la ilaha illallah, haƙƙi ne na dukiya. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, dole la ilaha illallah tana umurtan ka ka zama mai sallamarwa da duk abin da Allah ya umarce ka. To sai ka ce la ilaha illallah, sai Allah ya umarce ka ka ce nakiya. A'a, ashe kai ba la ilaha illallah ƙarya ne, kenan ta ruguje ma la ilaha illallah. Dan haka kenan yacan suka bi sunan shi yaƙansu ya zama cewa abu ne wanda shari'a ta shar'anta shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wasiƙu zuwa ga sassa na duniya daban-daban. Daga cikin wasiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi ya rubuta, ya rubuta wasiƙa zuwa ga ahlul ummat. Manzon Allah sallallahu alaihi yana rubutawa ya ce min Muhammadin nabi, daga Annabi Muhammad zuwa ga ahlul umman. Manzon Allah ya ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, amma ba'd. Manzon Allah ya ce bayan haka faqiru bi shahadati Allah ilaha illallah. Yace ina kiran ku ku raida da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ku yarda da ni ma'aikin Allah ne, wa addu zakka, ku ba da zakka, wa khattul masajida. Manzo Allah ya ce ku yi tattaki ku je masallatayya, wa illa gazautukum, in ba ku yi haka ba zan yake ku. Kaga abin da manzo Allah ya jera, ya ce musu ya ku mutanen Umman, bayan sallama ina kiran ku da ku raida da la ilaha illallah, ni manzon Allah ne, ku ba da zakka, ku rinka zuwa masallaci kuna sallah. In ba ku daida da wa'annan abubuwa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gazautukum, zan yaƙe ku. Wannan ya nuna mana ashe tattare suke wa'annan abubuwa. Da haka malamai suke cewa lalle cewa la ilaha illallah kadai ba zai sa ba mutum ya zama cewa ya samu asman nan da aka gaya, sai idan ya bayan ya shiga la ilaha illallah ya zama cewa ya kiyaye haƙoƙin da la ilaha illallah ta umarce shi. Sai dai la ilaha illallah tana zama kariya mutum game da jinin shi da mi da kuma dukiyarsa lokacin da ya zama baya cikin musulunci sai ya furta la ilaha illallah. A lokacin da ya ce la ilaha, ba za ka ce ƙarya kake ba, yana kashe ka, sai ka jira mai. Yanzu bayan ya shigo musuluncin kuma akwai ababai da musulunci yake umurtar shi, sai ya ƙoƙari ya sabke wa'annan ababen, kamar yadda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika tawaga, tawagar shi suka je suka yi yaƙi. Daga cikin sunan shi Usama, a cikin tawagogi ne akwai Usama dan Zaidu. Aka je yaƙi, Usama dan Zaidu ana yaƙi sai ya haɗu da wani mutum. Mutumin nan me yake yi? Yana ta yankan musulmai, yana ta yankan musulmai, yana kashe musulmai. Usama dan Zaidu sai ya rugo da gudu wajen shi domin ya kashe shi. Yana zuwa sai mutum ya ce la ilaha illallah. Usama ya ƙyale shi. A karo na biyu ya ƙyale shi. A karo na uku yana ta la ilaha illallah, sai fille mai kai. Da aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi Usama ya ba manzo Allah labari. Ai ga mutumin da ana yaki, wai wani ina yin ana yaki, ana yaki, kawai sai an zo za a kai ya ce la ilaha illallah. Aba manzo Allah da na yi kwance kwance ya ce sai da fille mai kai. Manzo Allah ya ce mi? Yace na fille mai kai. Yace aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. Yace bayan ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce a ai ya gaye ta ne domin kada a kashe shi. Manzo Allah ba da gaske yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaga zuciyar shi ka gani ba da gaske yake ba? Ka tsaga zuciyar shi kaga ba da gaske yake ba? Ana zaune Usama ya ce can manzo Allah ya ƙara mai ya ce aqataltahu ba da an qala la ilaha illallah. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah gobe idan ta zo ta tsaya mai? Ta ce ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi, ya za ka yi? Yana maimaita wannan magana sai da ya ce ya yi burin da ma ranar ne ya musulunta. Saboda mi? Da a ce ranar ya musulunta kaga da ba da shi aka yi yaƙin nan ba, balle ma har ya kashe wani ya ce la ilaha illallah. Saboda manzo Allah ya nuna mai munin haka. To wannan mabda'iyyan kenan. Idan mutum kafiri ne ya zo ya ce la ilaha illallah, to baka da wata hanya a yanzu kuma baya ce la ilaha illallah ka ce mai kafiri ne. Sai dai idan ya zo musuluncin kuma sai ya ce baya sallah, yana cikin musuluncin, kaga to ya taka haƙƙi na la ilaha illallah. Amma mutum yana cewa la ilaha illallah kuma ka ce a baka daida ba, wanda ba gaskiya ba ne. Akwai hadisin Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Yace Khalid bin Walid wata rana ya nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kashe wani. Yace manzo Allah a bani izini in je in kashe wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, kaka je, la'allahu yakunu yusalli. Manzo Allah ya ce ya yi yana sallah, ya za kai ka je ka kashe shi? Faqala Khalid, sai Khalid ya ce wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Khalid ya ce manzo Allah nawa suna sallah amma kuma zuciyarsu munafikai ne. Yace nawa suna sallah amma zuciyarsu munafikai ne. Manzo Allah ya ce eh wannan magana ya ce ya Khalid. Manzo Allah ya ce inni lam Umar, ni ba umarce ni ba an anquba an qulubil nasi, ya rinka bincika zukatan mutane in sa abin da suka gaya, wala an ashqa butunahum, ko in tsaga cikin su in ga abin da suke yi da gaske da kokara da Allah bai umarce ni ba. Me Allah ya ce? Lasta alaihim fadhakkir innama anta mudhakkir. Manzo Allah ya ce ni Allah bai aika ni ba in rinka duba ƙirjin mutane ko zuciyar mutum ko mutum in ce wai zallan munafurci yake, wani karatun munafurci yake. Wanda yake ganin haka ya shiga uku. Manzo Allah ya ce ba aiki shi ba ne, to aikin waye? Kaga ba aikin kowa ba ne ba, aiki ne na Allah. Allah ce manzo Allah ce wa hisabuhum ala Allah. Hisabin su yana wajen Allah. Kenan kai a matsayinka solda haka ba wani ba kai da kanka ma baka da garantin musuluncin ka ya yake. Ka koma ma mutane hisabi ka shiga uku. Ka shiga uku. An samu hadisi da a cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya kara masa yarda. Daga Ubaidullah ibn Addi ibn al-Khayar yake cewa wani mutum daga cikin al-Ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ba shi labari cewa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya nemi izinin manzon Allah ya ba shi izini ya kashe wani daga cikin munafikai. Munafiki ne, manzon Allah ka bani izini in kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa yashhadu Allah ilaha illallah? Wai shin baya shaidawa babu abin mota ba zan sai Allah bayana ta la ilaha illallah? Ya ce bala, yana cewa wala shahadata lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayo shaidan me za ta amfane shi? Manzo Allah ya ce alaysa yusalli, ba yana sallah ba? Yace bala wala salata lahu. Yace sallah ma ba ta da amfani. Munafikin ya sallah me amfanin ta? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana la ilaha illallah, yana sallah. Dan munafiki ne ya ce ulaika alladhina nahana Allahu an qatlihim.
Waɗansu ne Allah ya ce kan mu yaƙe su. Eh mana, tunda ko da munafikai ne, Allah ya ce mu ƙyale su, hisabi su yana wajen su. Allah ya hana mu yaƙe su. Manzo Allah sai ce ulaika alladhina nahana Allahu an qatlihim. Allah ya hana mu mu yaƙe su. Shi yasa malamai suka tattauna akan dukkan wa'annan rukunai. Mu ga sallah. Sallah, abin da malamai suke cewa, idan mutum ya bar sallah to yana kafirta. Duk wanda ya bar sallah yana kafirta, kuma wanda ya kafirta, in akwai shari'ar musulunci za a yi me? Za a kashe shi. Wannan ita ce ƙauli na manya-manyan malamai irin su Imamu Malik da sauransu. Cewa duk wanda ya bar sallah, ya ƙi yin sallah, to wannan fa hukuncin shi shine hukuncin kisa. Dalili kuma akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ummu Salma wanda ya zo a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu ya ba da sahabbai labari cewa yusta'malu alaikum umara. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a ƙarshen zamani za ku yi gamo da wa'ansu shugabanni. Za a rinka naɗa muku shugabanni waɗanda shugabannin nan mugayyu ne, azzalimai ne, ba su da daɗi. Manzo Allah ya ce fa ta'rifuna wa tunkirun. Manzo Allah ya ce za ku ga laifi suna yi, amma kuma kada ku bi su cikin laifi. In sun yi ba daidai ba, ku ɗora su saman hanya. Manzo Allah ya ce faman ankara, duk wanda ya huto ya nuna musu laihinsu, ya nuna musu ba daidai ba, faqad bari'a, to shi ya kuɓuta. Wa man kariha, duk wanda ya kyamaci abin da suke aikata, faqad salima. Manzo Allah ya ce ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba'a. Manzo Allah ya ce amma duk wanda shugaba yana zalunci ya ce daidai ne, shugaba yana shegantaka yake bin shugabancin a hakan nan, manzo Allah ya shiru. To ka san gaban ko? Manzo Allah ya ce duk wanda ya bi su cikin zalunci eh shiru, kai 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 da sa ka san me zai biyo baya. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, to shugabanni masu zalunci, ala nuqatiluhum? Manzo Allah, ba za mu yaƙe su ba, suna zalunta mutane, azzalimai kaza. Manzo Allah ce la ma sallu. Manzo Allah ce kar ku yaƙe su matakar suna sallah. In suna sallah, manzo Allah ce kada ku sake ku taba su. Kaga wannan yana nuna cewa ashe idan mutum yana sallah, to haramun ne a taba shi. To kaga ashe ina waɗanda suke shiga masallaci su tada masu sallah da sunan jihadi. Shugaba wanda yake zalunci, ba talaka ba, talaka kan ji Allah, ba talaka ba. Shugaba wanda yake zalunci, manzo Allah sai ya ce matuƙar suna sallah, manzo Allah ce kada a yaƙe su, ba ku ba yaƙe su. Amma in sun yi ba daidai ba, in kana da hanyar da zaka je gaban su ka nuna musu ba daidai ba, ka je ka nuna musu. In ba ka da hanya, akwai hanyoyi daban-daban na zamani, daga saƙonni za ka isar musu da saƙon ka isar musu a zuciyarka, ka kyamaci wannan abin, amma ba ka zo ka yaƙi shugabanninka ba. Ba a yaƙan shugabanni, ba a la'antar shugabanni, ba a zagin shugabanni, ba a faɗa da shugabanni, amma za a gaya musu gaskiya. Za a gaya musu gaskiya komai ɗacinta. In sun ɗauka sun tsira, in ba su ɗauka ba kuma sun hallaka, amma ba a yaƙansu. To kaga wannan al'amarin sallah. To al'amarin zakka, malamai suna da magana guda biyu. Wani suna ganin cewa wanda ya hana zakka za a yaƙe shi, wanda kuwa su kuma suna gani a ba za a yaƙe shi ba. Wanda suke ganin za a yaƙe shi, hadisin da muka gani a baya. Wanda kuma suke ganin ba a yaƙan wanda ya hana zakka, akwai ina irin wannan ƙauli na Imam Malik da Imam Shafi'i da sauransu. Su suna ganin cewa dan mutum ya hada zakka ba zai sa ba a je a kashe shi, ba za a kashe shi. Sai dai idan jama'a ne suka hana zakka, 'yan gudumariya ne gaba ɗaya, kuma cikin daula ta musulunci ake, suka hana zakka, to shugaba daga Niyami sai ya haɗa tawaga a zo a yaƙe su, a musu ruwan bamabamai ko a yi takobi, sai sun ba da zakka. Amma in mutum ɗaya ne bai kafirta, in ji Imamu Malik da Imamu Shafi'i. Amma a wajen wasu malamai kamar ƙauli na Imamu Ahmad da sauransu, suna ganin cewa ya kafirta wanda ya hana zakka. Allah ya ba shi dukiya ce baya ba da zakka, yana kafirta. Kaga da wannan kuma ashe da yawa daga cikin masu kuɗinmu na ƙauye misali musamman, kaga akwai matsala. Ana ba da labarin ma akwai wanda aka ce ya jima bai ba da zakka ba, dukiya ta taru. Haka ake hakaicewa. Aka ce wata rana aka je aka mai wa'azi, ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, Shi ya ce a hudda zakka. Ai ce to yanzu abin da za a hudda zakka na shanu kaza ne, na raƙumai kaza ne, to kuma shekarar da kai nawa kai baka hudda ba, duk za a hudda. Wanda aka hudda ya ga abin garke guda, sai ce kai a haɗe, ya fasa, ya tada tuba. Ya ce wannan duka za a ba da zakka, ya ce ya tada tuba. Ya ce a haɗe kawai, killo ya ce ko? Ya ce a haɗe su kawai, ba zancen zakka, ya tada tuba. To da ƙauli na wancan malaman, wannan ana iya yaƙan shi za a yi, za a kashe shi. Saboda mi? Illa bi haqqi. Amma su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da wata ruwaya ta Imamu Ahmad kin cewa a ƙyale shi, Allah ma zai yaƙe shi, zai cire albarka daga cikin dukiya ta wahala. Ai a shayo wata annoba ta wawure bakin ko fiye ma da abin da zai ba da a zakka. Sai akan azumi, shi ma malamai suna da aqwal akai. Imam Malik da Imam Ahmad a wata ruwaya tashi cewa wanda ya bar azumi ƙato da shi musulmi yana sallah amma azumi ya zo ya ƙi, lafiyar shi lau, kashe shi za a yi. Sai a kamo shi a yanke shi, a kashe shi saboda ya ƙi yin azumi. Su Imam Shafi'i da wata ruwaya ta Imam Ahmad su kuma suka ce a'a, ba a kashe shi, ba a kashe wanda ya ƙi yin azumi amma ya aikata babban laifi. Saboda a cikin hadisi da muka gani, hadisi na Ibn Umar, ba magana na azumi. Kenan tunda babu magana na azumi ba za a yi kiyasi da shi ba. Dan haka nan ne ma suke ganin cewa dan mutum ya bar azumi kawai dai za a gane shi, hisabin shi yana wajen Allah subhanahu wataala. Ana rawaito da wata ruwaya ta Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, marfu'an wa mawqufan. Eh, wannan wani salo ne na misunan shi, yare ne na malaman hadisi. Ana rawaito hadisin mawqufi, wani ana rawaito shi wannan marfu'i, cewa man taraka shahadatain, yana cewa duk wanda ya bar shahada guda biyu, aw sala, ko ya bar sallah, aw siyam, ko ya bar azumi, fa huwa kafir, ya zama kafiri, halalud dam, jinin shi ya zama halal, bi khilafi zakati wal Hajj, ya ce sabanin zakka da haji. Kaga sallah da azumi ya ce ya zama kafiri, bi khilafi az-zakati wal Hajj, sabanin zakka da haji. In mutum shi kadai ne ya bar zakka, to wannan baya zama kafiri, amma azumi da sallah ya ce ya zama kafiri. Dan haka wannan yana daga cikin abubuwa da malamai suka tattauna a cikin al'amarin wa'annan ababe da muka ambata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Akwai hadisi wanda ya takaita mana haƙoƙin nan nata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mar'in muslimin illa bi ihda salasin. Manzo Allah ya ce jinin musulmi bai halatta sai da ɗayan ababe guda uku. Manzo Allah ya ce as-sayyibu dhani. Manzo Allah ya ce mai aure da ya taba yayi aure, wanda ya taba yin aure aikata zina, wanda hukuncin shi kisa ne a musulunci. Ko da musulmi ne. Musulmi da ya aure ya je aikata zina kisa ne, za a jefe shi. Wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai, da musulmi ne ya ƙyale shi, ya kashe musulmi, a sai a kashe shi. Na uku su shine wattariku lidinihi almufariqu lil jama'a, wanda ya bar addinin sa, ma'ana wanda ya bar musulunci, ya bar sahun musulmai, shi ba hukuncin shi shine kisa, wanda hadisi nan za mu zo mu gan shi a ƙarshe. Za mu zo mu gan shi, hadisi ne yana gaba. Almuhim, wannan hadisi yana nuna mana ashe wanda ya bar addini kashe za a yi. To idan wanda ya bar zakka ko wanda ya bar azumi ana mai hukuncin kafiri, kenan hukuncin shi menene? Kisa ne, ya bar addinin musulunci. Sai manzo Allah ce wa hisabuhum ala Allah azza wa jal, hisabin su yana wajen Allah mai buwaya da ɗaukaka. Ma'ana mutunan da yayi la ilaha illallah, yayi sallah, yayi azumi, ba za ba ka da wata hanya na cewa wannan mutumin munafiki ne, wannan mutumin dan wuta ne, wannan mutumin kaza ne, sai dai idan ya aikata wani abun da ya zama cewa ya warware la ilaha illallah. Misali kamar mutum yana la ilaha illallah yana shirka, sannan kuma a wannan wajen ma ta'ayinin shakhs, mutum ya ayyana mutum ya ce wane mushriki ne, wane munafiki ne, wallahi yana da hatsarin gaske. Amma abin da malamai suke yi shine sai ce mai aikata kaza mushriki ne, mai aikata kaza munafiki ne. Ba za ka kama sunan mutum ba ka ce wane kaza ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa hisabuhum ala Allah, Hisabin su yana wajen Allah subhanahu wataala. Idan wannan wanda yake sallan, yana azumi, yana zakan, fa in kana sadiqan, idan da gaske yake, adkhalahu Allah bidhalika aljanna, Allah zai sa shi aljanna da wannan aikin da yake. Idan kuma ƙarya yake fa innahu min jumlatil munafiqin alladhina qala Allah fi haqqihim innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar. Kaga ya shiga cikin sahun munafikai waɗanda Allah ya buga musu kashe na cewa suna a cikin wuta, wutan matan cikin ƙasa. Don haka Allah ya ce manzo Allah, fa dhakkir innama anta mudhakkir, kai tunatarwa dan kai kawai mai tunatarwa ne, aikin ka mai tunatarwa ne. Haka Allah ya ce manzo Allah. Wannan alqur'ani ne. Manzo Allah, kai tunatarwa, aikin ka kai kawai mai tunatarwa ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta su ba ne ba. Ba mu ce ma ba ka je ka sa mutum dole dole sai imani. Illa Allah ya ce sai dai bari kawai man tawalla wa kafar, wanda ya juya baya ya kafirce, to shi wannan ka ƙyale shi da Allah. Fa yu'adhibuhu Allah, Allah ne zai azabtar da shi, ba manzo Allah zai azabtar da shi ba. Zai azabtar da shi? Allah. Yace fa yu'adhibuhu Allah. Kai kai wa'azi, hisabi na waye? Na Allah, kamar yadda ƙarshen surar take gayawa. Allah ce fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar, sai Allah ya azabtar da shi azaba mafi girma. Inna ilaina iyabahum, Allah ya ce lalle makomarsu tana wajenmu. Summa inna alaina hisabahum, wa mu ne za musu hisabi. Malai ce wal ma'ana, ma'anar wannan aya, inna ma alaika an tudhakkiruhum billah, an tudhakkirahum billah, lalle kai abin da yake wuyanka ka tunatar da su ga Allah, ka tunatar da su girman Allah. Wa tad'uhum ilaihi, ka kiraye su zuwa ga hanyar Allah. Walasta musallatan, kai kuma ba a san ka ba a matsayin mai ƙarfi da iko mai tirsasawa ala idkhalil imani fi qulubihim qahran, cewa sai ka shigar da imani a cikin zuciyarsu dole dole. Wala mukallifan bidhalika, Allah ma bai dora ma ba, Allah bai sa ka ba kuma bai dora ma ba, kuma ba za ka iya ba. Summa akhbar, sannan sai Allah yayi ba da labari anna marji al-ibad, cewa makomar bayi dukkaninsu ilaihi, yana wajen Allah, wa hisabuhum ala Allah, sannan kuma hisabinsu yana wajen Allah subhanahu wataala. Ma'ana wa hisabuhum alaihi, Allah ne dora kan shi, bai ba kowa bai ce kai zaka ma wani hisabi, balle har idan kaga dama ka kai wannan wuta ko ka kai wannan aljanna, Allah bai ba kowa ba. Hisabi a hannun Allah subhanahu wataala yake. An samu hadisi a cikin Musnad na Bazzar, hadisin Iyad yayi al-Ansari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna la ilaha illallah, lalle ita la ilaha illallah kalimatun ala Allah karima, kalma ce wadda take da girma a wajen Allah. Laha inda Allah makan, tana da matsayi wajen Allah subhanahu wataala. Wa hiya kalimatun, kalma ce, man qalaha sadiqan, duk wanda ya gaye ta da gaskiya, adkhalahu Allah biha aljanna, Allah zai sa shi aljanna. Wa man qalaha kadiban, duk wanda ya gaye ta da bisa ƙarya ba da gaskiya ba, haqanat malahu wa damahu, zai samu kariya na jinin shi da dukiyar shi, tunda ya gaye ta a nan ba za a taba jinin shi ba, za a taba dukiyar shi ba. Wa laqiya Allah gadan fa hasabahu, sai ya hadu da Allah, Allah ya mai hisabi. Dan haka ya ku bayan Allah, wannan hadisi ne mai girman gaske wanda yake nuna mana cewa manzo Allah ya ce an yi umarce shi ya yaƙi musulmi, ya yaƙi mutane, ya yaƙi mushrikai. Wata shubha za ta iya shigowa a nan, musamman a irin wannan zamani da muke. Inda zamani ne wanda idan ka ce ma jihadi ma sai a gani kamar ka zo da wani ta'addanci. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai wani yanzu ya zo ya ce ma ga wani hadisi ne, ai manzon Allah shi ya koya ta'addanci. Subhanallah, subhanallah. Ya ce ga manzon Allah yana cewa an umurce shi kawai ya ta yaƙin mutane, ta kashe mutane. Kaga idan mutum bai fahimci yanayi ba da manzon Allah yake wannan magana, kaga sai a samu shubha, musamman in daman bai fahimci addinin ba, kawai fanko ne yake tahiya addinin nashi. Kuma wanda shine halin da yawa daga cikin mu, addinin ba ma karatun shi, ba ma saurara, sai abin da kawai makiya suka karanta mana. Wani ya yi sauraron BBC da akan wa'azi. Akwai wanda BBC da Jamus wasa ba ne shi, RFI uwayen ƙarya wasa ba ne shi, amma kaga yana sauraron su, to baya sauraron malamai. Idan daga can wajen suka makalo bai wata shubha, kaga za ta mai aiki da gaggawa. Saboda su BBC, su Jamus, su ba addini suke ma aiki, duniya ne, labarun duniya ne dama ko duniya suke ma aiki. To Kaga sai a ce ma to gashi nan ai hadisi ne cewa manzon Allah yana cewa an wuce shi ya yaki mutane, kakkashe mutane. To kaga idan kai kuma aka nuna ma hadisi aka ce Buhari da Muslim suka rawaito shi, sai ka sai a ce ma kaga ashe ko a ce ko kai watsi da hadisin kenan su Buhari sun rawaito hadisin da bai inganta ba, ko kuma ka raida manzon Allah ya koyar da ta'addanci. Subhanallah, kamar yadda na ji wani malami yana cewa wai makiya suna amfani da wa'annan hadisan da ake ta ingantattu ne suna sokan musulunci, ya kamata wannan hadisan a hudda su. Irin wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku gani fa labarin da muka ba da, mushrikai sun hana shi shekara nawa? Shekara 10 sun hana shi komi. Duk inda yayi suna kashe shi, duk inda yayi su yaƙe shi, duk wanda ya musulunci ya shiga musulunci ana azabtar da shi. Allah ya ce yana ce ma manzo Allah kada ka taba su, ƙyale su. Sai Allah ya mai umarni ya ce to yanzu in wanda ya taba ka taba shi. Ana nan ana gwabza, ana gwabza, musulunci ya yi ƙari. Allah ya ce kai yanzu kai ne ma za ka rinka neman su, ko su yi imani ko ka yaƙe su. Yanda suka takura ma a baya, to yanzu za su gane kuransu. Yanzu dalilin haka aka shar'anta manzo Allah ya yaƙi duk wani mushriki. Sai manzo Allah ya ce ubirtu an uqatila nas, yanzu an umurce ni da in yaƙi dukkan wani mushriki sai ya yi imani da Allah ko da manzo Allah. In ba imani yayi ba to ba zan bar shi ba, shi ma ya shiga uku. To a wannan salon ne manzo Allah yake magana. Idan aka za ka gaya ma kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai a yaƙi mutane, shi kenan ya kai ta Allahu akbar, duk inda kaga mutane an ce in yaƙi mutane. Ka ba ka fahimci hadisi ba da kyau. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Abinda muka faɗa wanda ya daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ma ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Ɗan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka saurayin tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Akwai yara da za su fara jarrabawa gobe, muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wanda cikin samun shi akwai alkhairi ga shi da iyalan shi da ƙasar shi da musulunci shi Allah ya bashi. Duk wanda babu alkhairi da iyalan shi ko da makamantan haka Allah ya canza mai da mafi alkhairi. Allah ya sa abin da za a kawo musu ya zama mai sauƙi, kuma Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.